Akwai soyayya kenan tsakaninki da shi Hassan Makeup?
Eh, akwai soyayya, don kasan lokacin da aka yi banning account ɗina, na rasa yadda zan yi, na kira shi na ce gashi gashi. Sai ya ce min to, da tausayi dai abun ya fara.
Na gane.
Sai ya zama soyayya.
Tunda shi mutum ne mai tausayi.
Mutum ne mai tausayi kuma mai taimako.
Yana taimakon ki sosai. Kuma ya faɗa ko a nan ya faɗa ne ko a nan na ji shi yana faɗa. Ni nake taimakon ta. Shi baya ɓoyewa. Kuma mutane suna shaida shi da mutumin kirki ne.
Eh, mutumin kirki ne.
Kina ganin alama zai miki riƙon da ya dace ya yi kuma bare miki riƙon.
Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganan nan tawa inda ake hira da Maryam Nicki Minaj, wato tsohuwar matar G-Fresh da suka rabu da G-Fresh sannan suka haɗu da Hassan Makeup, inda ma take faɗin cewa akwai soyayya tsakaninsu, sannan akwai batutuwa da kuma zantuka a gaban wannan maganan nan tawa. Zan kunna muku ku ji hirarrakin da ake yi da ita daga zauren Jita. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Na taso a Adamawa, na yi karatu na a Adamawa. Sannan kuma na yi aure. Kafin Allah ya zo ya haɗa ni da wanda aka sani da shi a media.
Shi ne mai gidan?
Eh, shi ne.
Shekarun ki nawa a duniya ne?
Shekara na 24.
Kin yi 24?
Mm.
So, sai yaushe kika fara TikTok har aka sassan ki a TikTok?
Gaskiya da ban san TikTok ba, bana TikTok, bana posting. Sanadiyan shi ne dai na shigo harkan TikTok.
To kwanakin baya na yi hira da Hassan Makeup wanda ya nuna sha'awar shiga jeran nasan masoya na masu bibiya su aure ki bayan kin gama idda ake cewa ko?
Eh.
So ya al'amarin yake, da gaske ne wannan ko kuma duk content ne kuke yi?
Da gaske ne.
Akwai shirye-shiryen magana aure?
Mm, akwai shirye-shiryen, Allah ya yarda.
So amma wasu suna cewa ya shiga neman aure da kuma baki gama takaba idda ba.
So ai ka san mutane abun da suka gani kawai shi suke faɗa. Wannan kuma tsakanina ne.
Da ke da shi da Allah kuma.
Haka ne.
Yanzu kin gama ne?
Na gama.
Yanzu to me ake jira?
Lokaci.
Lokaci ake.
Lokaci ne ai.
Akwai soyayya kenan tsakaninki da shi Hassan Makeup?
Eh, akwai soyayya, don kasan lokacin da aka yi banning account ɗina, na rasa yadda zan yi, na kira shi na ce gashi gashi. Sai ya ce min to, da tausayi dai abun ya fara.
Na gane.
Sai ya zama soyayya.
Tunda shi mutum ne mai tausayi.
Mutum ne mai tausayi kuma mai taimako.
Yana taimakon ki sosai. Kuma ya faɗa ko a nan ya faɗa ne ko a nan na ji shi yana faɗa. Ni nake taimakon ta. Shi baya ɓoyewa. Kuma mutane suna shaida shi da mutumin kirki ne.
Eh, mutumin kirki ne.
Kina ganin alama zai miki riƙon da ya dace ya yi kuma bare miki riƙon da za ki sha wahala ba?
Haka dai ake fata. Ka san dai mazan ba ƙwarya ba ne ba ka ƙwanƙwasa.
A, in aka ƙwanƙwasa ana ganewa. Ai tun a soyayya ake ganewa. Yanzu kina ganin sai kun ɗan yi soyayya ta ɗan lokaci kafin ku yi auren ko kuma kawai gadan-gadan kike ganin
To aure dai lokaci ne. In Allah ya kawo lokaci ko gobe dai sai ka ga an yi.
Amma yanzu ba a sa rana ba, ba a sa lokaci.
Ana shirye-shirye.
Menene kika yi experiencing a aure wanda in kin yi aure nan gaba za ki kiyaye, irin ki naki daga ɓangaren ki kika san wa'annan matsalolin ki ne za ki kiyaye su in kika ƙara aure nan gaba, tunda kusan auren ki yanzu zaki na uku kenan?
Eh.
To menene abubuwan ƙalubalen da kika fuskanta a baya a auren ki guda biyu wa'anda in kika ƙara na gaba za ki kiyaye su ta naki ɓangaren kenan?
A nawa ɓangaren, ka san zaman aure ana so a samu fahimtar juna. Ki samu fahimta daga gun mai gidanki, shi ma ya samu fahimta, to za a samu kyakkyawan zama. Kuma a zama dole sai ɗaya ya yi haƙuri da ɗaya. Dole a zama sai ɗaya ya zama wawa sannan za a zauna.
An samu bambanta
Na fuskanci ƙalubale dai da yawa na rayuwa, amma ina fatan Allah Ubangiji ya haɗa ni da abokin zama na gari wanda zai share min hawaye na ya kawo min ƙarshen matsalolina. Dan na shiga jarabawa sosai a aure.
Abu ne da ke ganin za ki iya magana akan shi ko kuma a ƙyale shi dai a bar kaza cikin gashinta?
Ƙyale shi dai kawai.
A bar magana?
A bari.
A wuce ta? So menene kike jan hankali ga masoyanki, wani fata kike so su yi miki?
Su mun fata Ubangiji Allah ya bani abin da zan dogara da kaina, kama sana'a in dogara da kaina in zama tunda an riga da an san ni. Kuma Allah Ubangiji ya daidaita tsakanina da shi in akwai alkhairi, in ba alkhairi kuma Allah ya bani nagari wanda zai riƙe ni da amana da gaskiya.
To shi Hassan, kin ga ke kina da aure biyu, shi bai taɓa aure ba.
Kina ganin ke kin fi shi experience da aure, za ki fi shi ƙwarewa a wasu abubuwa. Ya kike ganin zaman zai zama ne?
Wannan duk lamari ne na lokaci, ko da in lokaci ya yi duka.
So abin da ya sa ga ina ta yi miki magana akan Hassan, tunda wancan duk sun wuce, shine yanzu dai ina duba hangen gaba ne, ina duba future. Kina ganin kin yi da na sanin auren Garba da kika dawo kika yi na bayan nan?
Eh, gaskiya na yi, saboda akwai mutumin da za ka mishi halacci, dan lokacin da zan koma nan ba irin zagi da cin mutunci da ba a mun ba, na samu matsala ma hatta da ƴan uwana akan saboda me zan koma mishi. Sai na ce musu akan cewa zai canja, yayi alkawari zai canja, tunda zai canja in bashi dama ko zai canja. To sai na bashi wannan dama. Ko a media za ka lura, a lokacin da zan koma an yi tsegumi. An ce ba ni da zuciya, an yin abun da bai dace ba dai, babu abun da ba a ce ba. To ni kuma a lokacin abun da ya sa na amince na koma, saboda ni a tunanina ina kaman zaman auren ya fi zama a waje.
A wajen.
Abun da na lura da shi. Da kyakkyawan zuciya na kama. Eh, akan cewa zai canja.
So amma ya canza. Ni in a live ma na gan ku lokacin da kuna live bayan koma, na ke ba shi shawara, na ce rayuwar ku ta aure ku cire ta a social media, ta media kuma daban. Sai ya ce ai yana so ya empowering ɗinki a media ne a TikTok, tunda yana kawo kuɗi da dai sauransu.
To ai ka sani shi mutum ne wanda ba zai iya komai nashi ya fi so a media, bayi da sirri nashi na kanshi. Komai nashi a media ne. Kowa ya sani.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita Maryam Nicki Minaj take yi, sannan da shawarwari da shi Ali Jita ya bata. Menene ra'ayinku a game da dambarwa da ke faruwa? Shin kuna ganin cewa shi Hassan Makeup, duk da ma aminin G-Fresh ne, ya dace da ya auri Nicki Minaj ko kuma yaya? Menene ra'ayinku? Sannan idan ya aure ta, menene tsakaninsu zai faru? Duba da yanayin son zuciya da muke fama da shi. Za mu so da ku faɗa mana. Sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.